Barkam da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 15 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya dace da 25 ga watan 6 shekara ta 2021, don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, a jiya mun tsaya a aya ta 22, 20 daidai, aya ta 20, wanda yake nuna yau za mu tashi aya ta 21 kenan cikin wannan sura mai albarka, Suratul Furqan. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا.
Na'am.
لقد استكبروا في أنفسهم وأتوا عتوا كبيرا.
Idan ba a manta ba, cikin karatuttukan farko da aka yi tun daga farkon sura kenan zuwa inda muka tsaya a jiya, Imam Fakhrul Razi cikin tafsirin shi mai suna Mafatihul Ghaib yana cewa wannan shine wuri na huɗu da waɗannan bayan Allah mutan Makka suka dinga ta'annuti ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'anar ta'annuti, suka faɗi kalma ta ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wadda wannan kalmar ya kamata ko dan ita a halakar da su, amma ba a halakar da su ba saboda rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. A baya sun faɗi maganganu irin waɗannan. Daga cikin ababen da suka faɗi, wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alaihi qaumun akharun. Suka ce wannan alqur'anin da manzon Allah ya zo da shi yake da'awa alqur'ani magana Allah ba gaskiya ba ne. Ifkun yani kadhibun, ƙarya ce, ƙarya ce ya shimfiɗa a ciki kawai yake cewa magana Allah ba gaskiya ba ne, shine illa ifkun iftarahu wa a'anahu alaihi qaumun akharun. Daga cikin maganar da suka yi, suka ce alqur'ani wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suka ce mali hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhiran. Wannan kalmar da suka faɗi ta ƙarshe cewa mali hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, Ubangiji ya ba da amsa a karatun da muka biya jiya, ayar da Allah yake cewa wama arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Da haka Ubangiji ya mayar da martani dangane da irin waɗannan ta'annuti da suka dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk a garin Makka aka dinga wannan ɗauki ba daɗi. Ayar da malam ya biya yanzu ci gaba ne cikin ta'annuti da mutan Makka suka dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah yake cewa wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba su fatan haɗuwa da mu, inji Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan kafiran da ba su haɗuwa, ba su fatan haɗuwa da Allah, haɗuwa wadda take mai kyau, ƙalu sun ce laula unzila alaina almala'ika, dan me ya sanya ba a saukan mana da mala'iku ba, aw nara rabbana, ko kuma mu ga Ubangiji, dan me ya sanya ba ya haka ba. Wannan kalmar da suka faɗi na cewa dan me ya sanya ba a saukar da mala'iku ba, ko kuma faɗin su dan me ya sanya ba su ga Allah ba, aw nara rabbana, ba mu ga Ubangijinmu ba. Ubangiji ce laqad istakbaru fi anfusihim. Wannan kalma da suka faɗi lalle ta yi girma sosai, shine istakbaru fi anfusihim, sun yi girman kai cikin wannan kalmar da suka faɗi sosai, kuma kalmar ta girmama sosai a yanda suka faɗi cewa su ga Allah. Wa atau utuwan kabira, lalle sun ƙetare iyaka, ƙetare iyaka wacce take mai girma. Wannan kalmar da suka faɗi ta yi girma sosai. Da yawa daga cikin malaman tarihi da malaman da ke duban asbabun nuzul na ayoyin Alkur'ani suka ce wannan ayar dalilin saukarta ta sauka ne dangane da manya-manyan kafiran Makka irin su Abu Jahal da kuma Alwalid bin Mughira da ire-irensu. Su ne waɗanda suke ta'annuti irin wannan wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka Allah ya saukar da wannan aya yake ba mummunai labari Kuma aka baiwa waɗanda za su zo a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labari don su ma su ji yadda abin ya faru. Wannan zai sanya an san ji a ƙarshe da abin aka kaya, kowa sai shiga taitayin shi. Duk wanda yake tunanin ya wasa da addini ko ya wasa da manzon Allah ko ya wasa da janibin Allah subhanahu wataala, to ya ji fa ga yanda waɗansu suka yi a tarihi kuma ga yanda abin ya ƙare a ƙarshe. Imam Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan yake cewa lafazin arraja'u la yarjuna liqa'ana da aka ce, Larabawa suna isti'marin wannan kalmar tana zuwa da ma'ana guda biyu ne. A wani lokaci akan ce arraja'u ya zo da ma'ana al'amal, fata, ina fatan kaza, ina sa ran kaza ya faru. Wani lokaci kuma akan ce arraja'u bi ma'ana al-khawfu, tsoro kenan. Da haka allazina la yarjuna liqa'ana suka ce a nan abin da yake nufi shine al-khawfu. Cikin irin waɗannan maganganun da suka faɗi a can baya, akwai inda suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lan nu'mina laka hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah. Mu ba za mu yi imani da kai ba Muhammad, in kana so mu yi imani da kai to sai in an baka irin abin da aka ba annabawan baya. Annabi Musa an ba shi sanda, Annabi Isa yana tayar da matattu, annabi wancan yana yin kaza, to sai an baka irin wannan abin in kana so mu imani da kai, kai ma ka roƙa a baka irin wannan. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah ya ce Allah shi ya san inda yake aje irin wannan manzancin nashi, kowane annabi da abin da aka bashi. Akwai inda suke cewa cikin suratul Isra, wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan. Ba kana cewa sama za ta sauka ba, azaba za ta zo daga sama, to saman ta sauko ta yanko, muna so mu gani. Kaji sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirin laysa lahu dafi. Fa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i. An dai kai da gaske annabi ne kuma da awar da kake ta ayi musulunci gaskiya ne, to abin da muke so sannan mu yadda, abin da muke buƙata sannan mu gaskata shine muna so ayi ruwan duwatsu daga sama, ko kuma a witina bi azabin alim, ko a zo da azaba wacce take mai raɗaɗi. In an yi haka za mu musulunta. A ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, ai Allah ba zai azabtar da su in dai kana cikin garin ba. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna Allah. Ba inda zai Allah ya musu azaba muddin a cikin garin akwai masu istighfari. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa law nazalat sa'iqatun minas sama ma asabat mustaghfir. Inda azaba za ta sako daga sama, in mutum yana yawaita istighfari shi ba za ta same shi ba. Da haka aka sun ga faɗin maganganu irin waɗannan. Na faɗa muku cewa Imam Shankiti ya ce lafazin arraja'u yana zuwa da ma'anan al-khawf, sannan yana zuwa da ma'anan al'amal. Daga cikin inda Allah ya kawo shi da ma'ana al-khawfu akwai wannan ayar. Akwai ayar da Allah yake cewa malakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara, yani malakum la takhafuna Allah. Me yasa ba ku ganin girman Allah, ba ku jin tsoron Allah ne? Shine malakum la tarjuna lillahi waqara. Akwai kuma inda take zuwa da ma'ana at-tama'u din, al'amal at-tama'u ko kwadayi, kwadayi kenan, mutum yana fatan abu ko yana sa ran samun abu, kamar yadda yake cewa atarju ummatan qatalat Husainan shafa'atu jaddihi yawm al-hisabi. Atarju ummatan qatalat Husainan, yanzu wai mutanen da suka kashe Husain jikan manzon Allah, wai suna fatan haɗuwa da ceton manzon Allah kenan waɗannan ran tashin kiyama? Ta ya za su yi su samu ceto? Sun kashe jikan manzon Allah, wanda kashe shi aka yi kamar yadda tarihi zai nuna a cikin littafin tarihi da muke biyawa nan gaba. Da haka waɗanda suka ce la yarjuna liqa'ana, ba su fatan haɗuwa da mu a wanye lafiya. Allah ya ce ba su fatan wannan, da in suna tunanin za a haɗu da Allah to ba za su yi fatan wannan ba. Abin da yasa suke faɗin wannan daidai da faɗin Allah yake cewa za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, su suna ganin ba za a tashi ban an mutu. Allah ya tabbatar musu kuma za a tashi. A nan mun sha biyawa da ku barahinul ba'ath, dalilan da ke nuna cewa in an mutu za a tashi. A nan duniya an mutu an tashi, ba so ɗaya ba, ba so biyar ba. Faƙala lahum Allahu mutu thumma ahyahum, Allah ya ce ku tashi. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun fa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. A ƙarshe Allah ya ce fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Allah ya buga misalai yanda yake saukar da ruwa daga sama, idan ƙasa ta jike sai kaga ta fitar da tsirrai. Allah ya ce kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Naka za a tashi bayan an mutu. Haka Abin da yasa su suke faɗin wannan tsageranci da tsaurin kai ne yasa suke faɗin wannan. Allah ya ce laula unzila alaina almala'ika, dan me ya sanya ba a saukar musu da mala'iku ba? Aw nara rabbana, ko kuma mu ga Ubangijinmu. To me suke nufi da a saukar da mala'iku? Malamai suka ce abin da suke nufi da a saukar da mala'iku shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bashi mala'iku waɗanda za su dinga bin shi a baya. In zai tafi wa'azi ko in zai zo taron da za a yi wa'azi, mala'iku na gefe hagu da dama. Manzon Allah in ya ce ni manzon Allah ne zuwa gare ku, mala'ikun sai su ce eh da gaske shi manzon Allah ne, kuma mu gansu a halitta ga su mala'iku ne. Kana so mai imani to ai haka, ko kuma Allah da kanshi ya zo, aw ta'tiya billahi wal mala'ikatu qabila, a zo da Allah gaba ɗaya zo. Abin a wata ruwaya suka ce abin da suke cewa shine a zuro tsani daga sama, la ka zuro tsani aw tarqa fi sama'i, ka hau sama, ka zuro tsani ka hau, an ka je ku taho kai da mala'ika, walan nu'mina liruqiyyika, ko ka hau ma ba za fa mu yadda ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, har sai an zo da littafin da za mu dinga. Manzo Allah ce ko Allah ya ce ka ce fa fadam subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Wannan ababen da kuke faɗi ai ba aikin mutum ba ne, wannan aiki ne na Allah. Ma ana illa bashar rasul, ni mutum ne kaman ku, bambanci na da ku yuha ilayya, ina ana mun wahayi shine bambanci, amma ni mutum ne, ina da sifa ta mutuntaka. Duk wani abu da mutum yake ina yi, ina aure, ina zuwa kasuwa, ina da yara, ina bacci, ina mafarki, ina kaza, duk mutum ne ni kaman ku. Bambanci na da ku Allah ya sharrafa ni, ya mai da ni annabi, kuma ya aiko ni da risala cewa in isan muku. Shine ake ta wannan, ba za ku ansa ba, za ku ansa ba. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, a ƙarshe in an mutu za a gane waye ke. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Da haka wannan kalmar da suka faɗi haka suka ringa faɗinta, cewa lallai sai an saukar da mala'iku. In ko ba a saukar da mala'iku ba, to shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo da kanshi. Can Allah yana faɗi yana cewa hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi zulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru. Duk ran da fa aka ce mala'iku sun zo, duk wanda ya ido bi da mala'iku cikin ku, in ji Allah yake cewa faɗan musu, daga sani daga ranar nan fa maganar fata ko musulunci ta ƙare ba ta. Yawma yarawna al-mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Duk ran da suka ido bi da mala'iku, to kashin su ya bushe a ranar, ba maganar imani, ba magana a karɓi musuluncin su a lokacin. Wannan ayar idan mun saurara a cikin ta, Ubangiji subhanahu wata'ala yayi maganan cewa aunara rabbana, ko mu ga Ubangiji. Sai Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim. Wannan kalmar da suka faɗi sun yi girman kai cikin zuciyarsu. Wannan kalmar ta yi girma da yawa. Annabi Musa ya ce abin da yasa Annabi Musa ya ce saboda ya saurara. Ka suranta mutum irin ka, amma annabi Allah yana mai magana. Wannan mutumin ya matsayin shi yake? Shi ba wai mala'ika aka aiko ba, shi Allah ne ke mai magana da rai. Ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. A cikin su akwai wanda Allah yana mai magana. Wa kallama Allah Musa shi taklima. Allah ya yi magana da Musa alaihi salam. Kakka ɗauka wai magana wai a sa wai bango ko wani abu. Magana sauti, Allah zai mai magana da sifa ta sauti da zai ji ya fahimci me ake cewa. To amma ya za a ji maganar? Irin magana yadda kake yi haka. Wasu daga cikin malamai suka ce lokacin da Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam, a jikin mutum ɗan adam haka ba akwai ramuka na gashi ba haka, duk sai suka zamto kai ka ce sun zamto kunne, kunnuwa, ta ko ina magana tana shiga jikin shi. Tana ya gane lalle wanda ke mai magana ba mutum ba ne. Ta Allah ya ce innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Da haka wannan maganar da Annabi Musa ya ji, tabbas ya san cewa abin nan. To an yi magana sau ɗaya, Annabi Musa ya ji daɗin maganar, kamar yadda muka biyo a baya ko. Me wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka ya kai Musa? Ya kamata ya ce ya Allah sanda ce. Ya ce hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha ma'arib ukhra, ina da ma wasu ayyuka da yawa ya Allah. Duk waye tambaye shi wannan, daɗin magana ya ji, daɗin magana Allah ya ji subhanahu wa ta'ala. Da haka Annabi Musa ya nemi wannan. Bayan an yi magana, an yi magana, sai Annabi Musa aka kai matsayi kai. Wata rana kawai ce ya Ubangiji, ni fa ina roƙon, ina son ganka ya Allah. Mun yi magana, mun yi magana, kullum muna ta magana, Ya Allah, in zai yiwu ina son ganin ka. Allah ya ce lan tarani, a duniya dai nan ba zai yiwu ba, amma kada ka ce an hana ka. Walakin inzur ila aljabali, ga dutse nan gefen ka, katotan dutse ne sosai. Annabi Musa, kalli wannan dutsen. Ubangiji ce zan jarraba sauka a wajen, amma kafin sauka haske na zai sauka a wajen. In har dutsen ya iya yadda hasken ya sauka a kai, to zan sauka ni ma kuma sai ka gani. Amma in dutsen ba zai iya ɗauka ba, to kaga ba maganan gani kenan. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, an ce daidai da ramin baki na allura, allura wannan raminta ake zuƙo sirinji, haske yana dira kan dutsen, sai dutsen ya fashe gaba ɗaya. Ba zai iya ɗauka ba, ba Ubangiji ba, hasken da ya fara hasko shi ya fashe. Annabi Musa a wajen ya faɗi ya suma. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa ya faɗi ya suma. Can dama an mutum ya suma zai ɗan jima ai ko? Can Annabi Musa sai ya farfado, ya farko, yana farkawa ya ga dutsen nan gashi nan duk ya ruguje. Dama Allah ya faɗan mai fa in istaqarra makanahu fa sawfa tara, inda dutsen ya iya tsayawa inda yake ba abin da ya faru, to zaka gani. Annabi Musa da ya ga haka ya ce subhanaka tubtu ilaika, ya Allah na tuba, ba zan ƙara roƙon wannan abin ba, na gane cewa ba zai yiwu a duniya a ganka ba, na yi imani. Wa ana awwalul muslimin, ko wa ana awwalul mu'minina bi annaka la tura fi dunya, a nan duniya dai ba ka ganuwa ya Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzan Allah sun yi saɓani, shin manzan Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Wasu daga cikin sahabban manzan Allah irin su Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mana, suka ce manzan Allah ya taɓa ganin Allah sau biyu da zuciyar shi ba da ido ba. Wasu daga cikin sahabbai suka ce ya gan shi da ido a lokacin da ya yi mi'raji. Aisha matan manzan Allah, hadisin na cikin Muslim, an mata tambaya wata rana, Abdullahi dan Masruk bawa ne nata, ya zo ya same ta ya ce ya ummahu, na zo miki tambaya, na ji wata magana fa ana yin ta, shi ne zo in tambaye ki me maganan gaskiyanta. Aisha ta ce me ke faruwa? Wai da gaske manzon Allah ya ga Allah lokacin da ya je sama ɗin nan? Sai ta ce har na ji gashin jikina ya miƙe. Iya nan kawai in aka tsaya me take nufi? Iya nan kawai in aka tsaya me take nufi? Magana nan ta yi girma da yawa. Ta ce ni ce farkon wacce ta tambayi manzon Allah al'ummar shi, shin ka ga Allah? Manzon Allah ya ce min ban gan shi ba. Fadar da aka kai shi ya gana da Allah, hasken da ke wajen ba ka iya ganin komai da ke wajen, saboda hasken ya wuce idan mutum bai iya ganin, hasken ya yi yawa a fadar. In mun biyo a cikin littafin tarihi da muke biyawa, ai za mu haɗu da Isra'i da Miraji. In mun zo za ku ji Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana da littafi mai zaman kanshi, sunan shi Al-Isra wal Mi'raj. Ya kawo hadisai waɗanda suke ingantattu ya bayyana su, ya kawo hadisai waɗanda suke da'ifai ya tace su, su ma ya ware. In mun zo insha Allah a bayani za ku ji wannan. Da haka wasu daga cikin malamai waɗanda suke cewa manzon Allah ya ga Allah, an tambaye su mai hujja, suka ce suna da hujja mai ƙarfi. Mai hujja? Suka ce a ina Annabi Musa ya ce ma Allah yana so ya gan shi? Aka ce a nan duniya. Shi manzon Allah a nan duniya ya ga Allah sai da ya wuce sama ta ɗaya, an wuto rana a ƙasa. To tunda an wuto rana a ƙasa, an bar duniya an tafi can. Ya je sama ta biyar, shida, bakwai, aka wuce Sidratul Muntaha, magaryar tikewa, aka wuce can inda ha Jannatul Ma'awa, aka wuce aka hau sama inda mala'ika Jibrilu aka kai. Mala'ika ya ce to ni fa nan ne nake tsayawa, ni ma in Allah ya aiko ni iya nan ne nake tsayawa, ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Yace nan in na wuce nan akwai matsala, tunda nake umarnin da Allah yake ba, in na zo nan, nan ne nake tsayawa an shi sako in koma. Amma kai tunda shi ya ce a kira ka ka tafi. Manzo Allah ya ce in je ina? Ka ɗauko ni tun daga can ka ce mu zo nan, in na tafi in je ina? Wata ina zan je? Ya ce wanda ya ce a zo da kai ya shi zai nuna ma hanya ka tafi. An je inda ba fili. Allah ya tafi, ya tafi, yana tafiya can sai ya karasa ya je, kamar yadda za mu je in mun zo insha Allah. Da haka a nan suka ce ka gani ai ba a duniya ba ne, can ana magana lahira, ai annabi lahira ya tafi. Abin da ke nuna ma lahira ya tafi, suka ce manzo Allah ya yi wannan tafiyar mai nisa a dare ɗaya, mutanen duniya nan suna nan suna ta bacci, manzo Allah yana can ana ta wannan aikin, aka yi duk abin da aka yi aka gama aka dawo suna ta bacci. Kaga lahira ya tafi kenan, ba wannan lissafin lahira ne ba duniya ba. In a duniya ne sun tashi har sun kwana uku ma sannan ya dawo. Su hujjar su kenan, suka ce a sama ne ya gan shi, can sama. Amma magana da tafi gaskiya tafi fitowa fili, wallahu a'lam, manzon Allah bai taɓa ɓoye wani abu ba. Manzon Allah bai taɓa ɓoye wani abu, kuma yadda hadisin Aisha ya nuna kuma cikin Muslim ɗin, ta ce abubuwa guda uku cikin wannan hadisin, ta ce abu uku Wanda ya ce ma ya jingina su da manzon Allah, to ya nemi makwancin shi a wuta. Na farko magana ganin Allah, ta ce bai gan shi ba. Ta ce na biyu, duk wanda ya man za'ama anna Muhammadan katama shay'an mimma bu'itha aw ursila bihi faqad iftara. Duk wanda ya zaton cewa manzo Allah ya ɓoye wani abu bai bayyana ba, yayi ƙarya. Manzo Allah bai ɓoyewa. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Biyu kenan. Tace wannan abubuwan manzo Allah bai ɓoye ba, ya bayyana su daidai yanda suke. Sai na uku, wanda ya ce ma manzo Allah ya san gaibu, ce yayi ƙarya. Manzo Allah bai san gaibu ba. Dan Allah a Qur'ani yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Wannan annabawa ba gaibu suka sani ba, a'a, illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. In Allah ya so sai ya tsinka yadda annabawa, sai ya sanar da su nan gaba abu kaza zai faru, nan gaba kaza zai faru, nan gaba za a yi zamani da kaza zai faru. Allah sai ya sanar da su. Wata rana manzon Allah ya zo ya sallah asubahi, an sallame sallah asubahi, manzon Allah sai ya miƙe kan mumbari ya fara bayani tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salam, halittu da aka yi, annabawa da aka turo, ya aka yi. Manzo Allah ya ta ba da labari har sai da azhar ta yi. Wanda ke da dan kasuwa ka tashi ka tafi kasuwa, wanda ke da uzuri ya tashi ya tafi inda zai je. Amma sahabbai irin su Abu Huraira suna zaune a lokacin sallah azhar yayi, aka yi sallah. Bayan an yi sallah manzo Allah ya hau ya ci gaba har sai da yamma ta yi. Ranar gaba ɗaya ne ɗaya manzo Allah karatu ya ta yi. Shi yasa ɗaya daga cikin sabon manzon Allah, Abu Dharr al-Ghifari, ke cewa manzon Allah ya bar duniya ba abin da bai bayyana mana ba, babu wannan abin. Ya bayyana mana komai, abin da zai faru har duniya ta tashi ma manzon Allah ya faɗan mana. Zamani zai zo za a yi kaza, zamani zai zo za a yi ta kisan kai, kisan kai ba a san dalili ba, ba dalili ba ba'asi. Wanda ya kashe za a tambaye shi me yasa ka kashe shi, shi ma bai sani ba, bindigar da daɗi. Wanda aka kashe a taso shi inda zai taso a cike me kai ya harbe ke ce wallahi ban sani ba. Manzo Allah ce to da kun ga wannan ku tattara ina ku ina ku, tashin kiyama ya zo. Ba yanda za a yi tashin kiyama sai kisa ya yi yawa cikin al'umma, kisan kuma mara dalili. La taqumu sa'a hatta yakthura al-haraj. Qila wa ma al-haraj ya rasulullah? Suka ce me al-haraj? Yace al-qatl al-qatl. Yace za a kashe mutum bai san me ba aka kashe shi, shi ma wanda ya kisan bai san me yasa ya kashe shi ba. Aiko ka aka yi ba aiko shi aka yi ba, kawai haka nan kawai. Malam Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu mafita akan abubuwan nan. Da haka wannan mas'alar ru'ya kenan. Da haka abin da malamai suka tattauna dangane da waɗannan abubuwan kenan. To an haka idan annabawa suna da matsayi irin wannan a nan duniya, sun nemi ganin Allah, ko kuma shi Annabi Musa ya nemi ganin Allah amma bai samu ganin Allah ba, to ya kenan? Sai na ukun su shine Annabi Adam. Wannan malamai suna saɓani, wai Annabi Adam ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Saboda shi lokacin da aka halicce shi, Allah shi ya halicce shi. Allah ya halicce shi da hannunsa, hannu irin nashi ba mu san ya yake ba. Annabi Adamu alaihi salam lokacin da aka halicce shi, malaman tarihi suka ce ko da ya buɗe idon shi haka yana hango ƙarƙashin al'arshin Allah a haka a sama, sai ya hango an rubuta Muhammadun Rasulullah. Haka wasu suka kawo. Da aka gama lokacin nan cikin abin da an zo an yi maganan to zai auri Hawwa'u, sadaki me zai biya? Wasu suka ce, sai suka ce wai sai manzo, sai Annabi Adam ya ce zan yi salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce waye sanar da kai Muhammad? Sai ce ya Allah ai kai ka sanar da ni, tunda na ga sunan shi ƙarƙashin al'arshin ka, na san wannan mutumin yana da matsayi sosai a wurin ka, shi yasa aka sa sunan shi wajen. Wallahu a'lam bi sihhatil qissa, Allah shi ya san ingancin wannan. Da haka Annabi Adamu alaihi salam ko suka ce shi ya ga Allah saboda shi ya zauna a inda Allah ya halicce shi can a sama. Wallahu a'lam. Amma maganar da take ta gaskiya, ganin Allah sai a lahira. To za a gan shi ko ba za a gan shi ba? Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha, yani ila rabbiha nazira. Manzo Allah ya ce a hadisi innakum satarawna rabbakum, ya ce ya ku al'umma ta ku sani za ku ga Ubangijinku. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqihi. Yace zaka hadu da shi, kai ta aiki, kakka gaji, kana ta sallah, kana ta sallar dare, kana ta karatun Qur'ani, zaka hadu da shi Allah da kake ma wannan ibada, za ku haɗu. Ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bain Allahi turjuman. Ba wanda zai wuce wuta ko aljanna ran tashin kiyama face shi da Allah sai sun yi magana filla filla, ba wani wanda ke fassara, za su yi magana shi da Allah. Ya kai bawa na, ba nan na ma ni'ima kaza, na ma ni'ima kaza ba, bawa ya sadda kai kasa bai iya ma dagawa, an sa shi a wani irin abu kamar pipe haka, ana magana ba mai gani, an sa hijabi.
Me yasa ka saba mun? Rana kaza ka yi kaza, lokaci kaza ba na ce a bar kaza ba, ka je kai kaza, lokaci kaza ka je ka ɓoye waje kaza, ka ɗauki wancan kuka je hotel, ka yi wancan ko wancan ka je wancan ko kai kaza, ba na hana ba. Sai Ubangiji ka hana, an samu matsala. Shedan wanda Allah ya so shi da rahama ya ce ka je na yafe ma, sai a buɗe wannan shingen a ce wannan Allah ya ce ya yafe ma wani, ya wuce. Wani kuma Allah ya ce bai yafe mai ba, kuma duk wajen nan ba wanda zai ce a dan Allah ka yi haƙuri, Allah ka yafe, ba wanda zai yi magana, kowa ta kanshi yake. Ana fito da wutar tashin kiyama daga inda take. Annabi Ibrahim yana hango wuta yadda take, an ce abin da zai ce rabbi sallim sallim, rabbi la as'aluka illa nafsi, ya Ubangiji ban tambayan ka kowa yau sai kaina, Allah ka tseratar da mu. Annabi Ibrahim. Wannan ranar da ake faɗi, abin da ke da ban mamaki, ran da abin zai zo yana faruwa, mutane za su yi mamaki, wai da ma abin da ake biya waɗannan a duniya da gaske ne, wai gashi yau yana faruwa. Haka yanda aka yi magana nan haka za ka ji. Me ke nuna abin haka ke faruwa? Ran da ka ji ka a kabari an kulle ka an binne, mutane suna tafiya, kana jin karan takalmi, ka buɗe likafani kana haka ka ji rami, wai nan ina ne? Haka dawo hayyacin ka gane wannan ba kabarin da ake cewa da gaske yau shine gashi. Wanda suka mutu aka kai su sun tabbata ko ba su tabbatar ba? Haka lahira ma za ta tabbata, da gaske za ta tabbata. Allah ya sa mu dace. Da haka kenan wannan kalmar da suka yi na cewa suna son su ga Allah, kalmar ta yi girma ko ba ta yi ba? Ya kamata dan mutum yana neman dalili wajen malami ya ce to kana so in yi imani ko in yarda da kai, to ina so sai na ga Allah ko sai na ga kaza. An samu wasu waɗanda za su zo ana wa'azi a ce kana so mu musulunta, eh, sai a zo ma da jarka a ce fiya fiya ne ko poison ne a ciki ko acid, a ce ka sha, in dai baka mutu ba na yarda addinin musulunci gaskiya ne, sai ka sha. A kai mai wa'azi ne fa, ba za ka yi jihadi ba? Allah ya sa mu dace. Aya ta gaba Allah ya ce
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Cikin al'adu na Larabawa sun kasance a zamanin jahiliya akwai wasu watanni da ake ce musu al'ashhurul hurum, watanni masu alfarma. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. A ciki akwai watanni guda huɗu waɗanda suke masu alfarma tun zamanin jahiliya. Duk waɗannan watannin suna da alfarma tuntuni. Waɗannan watanni manzo Allah ya ce a hadisi salatun thalathun mutawaliyatun, guda uku a jere suke, zulqa'ada, zulhajji wal Muharram. Sai manzo Allah ya ce wa rajabu mudar, da kuma rajan da watan da ake kira rajabu mudar, alladhi baina Jumada wa sha'ban, wanda ke tsakanin watan Jumada da sha'ban na tsakiyar nan. Rajab kenan, ana kiran shi Rajab. Manzo Allah ya ce waɗannan su ne masu alfarma da Allah ya faɗi ana. To waɗannan watannin Larabawa tun a zamanin jahiliya in suka fita wajen garin Makka, in za su yi tafiya a wannan watannin ba su shakkan komai, saboda da kun haɗu da kai, da sun haɗu da abokin adawa za su ce mai hijiran mahajuran, ma'ana kakka taɓa mu saboda muna cikin lokaci mai alfarma, haramun alaika an talmisana, haram ne gare ka ka taɓa muna cikin wata mai alfarma. In sun haɗu da abin da suke tsoro sukan biya wannan. Shikenan mun ji asalin kalmar yanzu ai ko. Ubangiji subhanahu wataala sai yake cewa yawma yarawna mala'ika, ranan da za su ga mala'iku a ido biyu, su waɗannan da suke ta faɗin waɗannan kalmomin, la bushra yawma idhil lil mujrimin, wannan ranan ba bushara gare su. Wa yaqulun, sai ka ji suna cewa hijiran mahajura, sai su dinga faɗin kalmar da suka saba faɗi a duniya. In sun ga abin da zai cutar da su sai su dinga faɗin wannan kalmar, irin yadda a duniya in sun ga wanda zai cutar da su sai su faɗi wannan kalmar. Wa suke faɗan mawa a nan? Mala'iku. Zai ce hijiran mahajura. Ina mala'ika ya san wata hijiran mahajura? Duka mutum zai ci ba kakkautawa abin nan. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan kalmar, waye zai faɗe ta? Yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina. Asali yawm da aka faɗi a nan, yawma yarawna almala'ika, wani rana ne? Wasu suka ce ranan mutuwan kafirai, wasu kuma suka ce a'a, yawmul qiyama, ranar alkiyama ake nufi. Kuma duka in ka nemo ayoyi cikin Qur'ani za ka samu ayoyin da suke nuna wannan din kuma suke nuna wancan. Shi yasa suka ce al'ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab, za a kalli faɗin ma'anan ne, ba za a kalli takaituwar ta a abin da yake faruwa ba. Da haka suke cewa yawm a nan yana nufin ranar mutuwa.
Duk kafiri ran da zai mutu sai ya ga mala'ika wanda zai ɗauran shi, kamar yadda mummuni ma sai ya gani. To amma sai dai mummuni in zai mutu me ke faruwa? Wannan shitati nashta. Kafiri in zai mutu fa, wannan zi'ati gharqan, yani allati tanzi'u arwah al-kuffari mustaghriqatan. Mala'iku da ke zare ran kafirai da ƙarfi sosai. Amma mummunai ana cire ran shi ana cewa ka yi haƙuri, yi haƙuri. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu, ya ce mene, wa abshiru yawma idhin la bushra yawma idhin lil mujrimina. Su ba su da bishara, amma ga mummunai da za a amshi ransu ana musu bishara ko ba a yi? Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ana ce mummuni kai bishara, kai kwantar da hankalinka, aljanna zaka tafi daga nan. Wannan zara ran da ake yi haƙuri, yi haƙuri. Shi yasa manzo Allah ran da aka cire ran shi da ana zara ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jikin shi yayi zafi, wasu suka ce yana zufa. Manzo Allah yana cewa la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat, Allahumma hawwin alayya sakaratul maut. Lalle mutuwa tana da magagi, Allah ka rage min magagin mutuwa, Allah ka sauke min magagin mutuwa. Wasu daga cikin malamai suka ce a lokacin manzo Allah yana cewa inda ya san haka mutuwa take, tun da sauran numfashin shi sosai zai roki Allah mummunai a daɗa rage musu, in sun zo mutuwa su mutu cikin sauƙi sosai fiye da haka. Manzo Allah ya faɗi hadisi ya ce al-mu'min yamutu bi araqil jabin. In mutum ya zo rasuwa kafin ya rasu minti ɗaya da ya rage ya rasu, ku kalle shi da kyau, in dai kuka ga goshin shi yana zufa, goshi nan a sa rai yana cikin alamun da malamai suka ce insha Allah zai haɗu da rahama Allah goshi. Amma yana ya zo mutuwa ko ina zufa yake a jikin shi, tab ya fara zufa kenan. Wallahu a'lam. Da haka mummunai ana musu bishara. To ma kafirai kuma a nan duniya in za su mutu fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Ina bishara a nan? Zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah. Abin da yasa suka samu wannan dake-daken da duka da ake musu mazaunansu da fuskokinsu. Mutum kafiri in zai mutu za a gani, amma fa baka ganin mala'iku wai da kulake ko da sanduna ko da dorina sun zo suna zazzana kafiri za su daura shi, baka ganin wannan. Amma da gaske yana faruwa, manzo Allah ya faɗi, Allah ya faɗi a Qur'ani. Ha, mun gama imani ma tuntun ma. Da haka kafirai suna haɗuwa da wannan. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu cikin waɗanda za su tafi a sa'a, waɗanda ba za su haɗu da wannan matsala ba. Da haka a wannan ranar da kafirai za su mutu, Allah ya ce la bushra yawma idhil lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. Idan aka ce hijir a larabcin Qur'ani yakan zo da ma'ana huɗu ne, wasu suka ce yana zuwa da ma'ana biyar. Ma'ana ta farko akan ce hijir ana nufin qaryatu qaum salih, alƙaryar da mutanen Annabi Salihu suka rayu, ita ma alƙaryar garin sunan shi hijir. Walaqad kazzaba ashabul hijril mursalin. Sana alhijru a larabcin Qur'ani yana zuwa da ma'ana al'aqal, hankali. Wal fajri wa layalin ashr wash shafi hal fi dhalika qasamun, ya ce lidhi Hijr. Sannan akwai almana'u, katanga, shinge da ke hana tsakanin wannan da wannan. Wa qalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun la yat'amuha illa man nasha'u bi za'amihim wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amun la yuzkaru ismu Allah 'alayha iftira'an alayhi ko iftira'an 'ala Allah. Sai na huɗu shine alhijru bi ma'ana alharam, kamar yadda ya ce wa yaquluna hijran mahjura, haraman muharraman, haram ne gare ku ku taba mu, ba za ku taba mu ba. Wasu suka ce waɗanda za su ce hijiran mahjura su ne mala'iku. To amma me yasa za su ce haka su? A ranar tashin kiyama 'yan aljanna idan za a wuce da su aljanna an gama hisabi, suna musu bishara cewa to aljanna za ku kuyi farin ciki. Su ma 'yan wuta ya suke cewa to mu ma a mun bishara mana, in ji su. Sai ce su ma a musu bishara mana, sai a ce musu hijiran mahajura, ba za a muku bishara ba, ba za a yi ba, an ki a yi ba, za a yi ba. Me za a muku bishara? Sai dai a muku bishara da ɗaya. A ana yin bishara wa kafiri ne? Himana akwai ana musu bishara ta izgili, irin yadda suka yi izgili a nan duniya sun yi izgili. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu, a nan duniya kenan ko can lahira Allah ya ce fal yawm, a yau ran lashin tashin kiyama, fal yawm alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, kuma mummune ku musu dariya. Hurama kuna zaune akan kujera, muna zaune insha Allah. Yace alal ara'ik yanzurun hal thuwiba al kuffaru ma kan. Daka Allah ya ce bashiril munafiqina bi anna lahum azaban, a musu bishara Wanda aka ce ana mai bishara zai samu rahama, ha bi anna lahum azaban alima, suna da azaba mai raɗaɗi kafirai, munafikai. Da haka suna da bishara amma mara daɗi. Allah ka tsare mu. La bushra yawma idhin lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. Wa qadimna
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Kafirai waɗannan da ake magana game da su a nan, sai Allah ya ce ayyukan da suka aikata dole dai duk musulmi a nan zai yi tambaya. To ya kafiran nan ba sun yi kyauta ba a nan duniya, ba suna ciyarwa ba, ba suna sada zumunta ba, ba suna taimakon marashi ba, ko duk ba sa yi? Wani lokaci wasu wani kafirin in kayan shi ai kaga musulun kawai kalmar shahada ce ta raba shi da musulunci sai sallah. Ba akwai su ba, kuma ba kwa tallata musu musulunci. Wata ta zo ɗazu nan masallaci, sallar juma'a aka yi fa, tana cikin kasuwa. Kawai yanda aka yi sallar da yanda aka yi huɗu ban ya ja hankalinta, ta ce ta zo ta musulunta. Ɗazun nan da rana limaman duk sun tafi, ni ne da rabon zan ba da kalmar. Suka zo na mata tambayoyi, abin sai ban mamaki. Ta ce ita wallahi yanda aka yi sallar juma'a da yanda limamin yake huɗu ban da yanda ya bayani da yanda ta ga an yi sallah ana ta yi, shi kawai bai ta ce ba za ta ba wajen nan ba, ta shiga addinin nan. Ɗazu ɗazun nan wata musulunta, na tambaye ta a danginki akwai musulmi? Ta ce babu, ɗaya ce ta taɓa yin musulunci kuma suka kyare ta, dangin suka kyare ta, suka cire ta, suka ce ke yanzu ba 'yar dangi ba ce, korarriya ce waje. Wannan yana cikin kalubalen da musulmi ya kamata an kun iya haɗa kanku sai ku fara tunanin to irin waɗannan matsalolin in musulmi ya musulunta ya zami, me za mu mai mu riƙe shi, gida za mu siya mu gina na waɗanda suka shi, ya za mu ilmantar da shi. Wannan sai an gama iya haɗa kai tukunna sannan za a zo ga wannan. Yanzu ba a riga an haɗa ma kai a gida ba tukunna. Allah ka nuna mana sanda za a haɗa kai. Allah ya taimake mu. Ubangiji subhanahu wataala yake ba da amsa dangane da wanda a ran shi zai so ya ji wannan. Dan duk musulmi ya kamata ya wannan tambaya, ya ce to ko da ba tambayar da wata manufa ba, wai kafirai ayyukan da suke to ya za a yi da su a lahira? Ai sun yi aiki, sun yi taimako, sun yi kaza. Sai Allah ya ce ai sharaɗin karɓan aikin shine kalmar tauhidi, kalmar musulunci. Allah bai karɓan ko a musulmai akwai wanda in yi aiki Allah ba zai ansa ba saboda ya rasa wani abu. To ballantana wanda asali bai shiga musulunci ba. Allah ya ce to ayyukan da suka aikata ka aji da wai. Allah ya ce qadimna yani amadna wa qasadna, za mu tunkari ayyukan da suka aikata a nan duniya. Shine ila ma amilu min amalin, ko ya aikin yake komai kankantar shi, an dai sun aikata, Allah ya ce za mu lalata shi saboda ba sharaɗin karɓan aiki kalmar tauhidi babu ita. Qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, za mu sanya shi zamto kaman kura abin watsawa. Wannan haba'an mansura, Imamu Ibn Jarir, mai suna Ibn al-Jawzi, cikin littafin shi mai suna Zadul Masir ya kawo fassarori kusan guda biyar da aka ma wannan haba'an mansura. Fassara ta farko suka ce wannan abin da rana take haskowa, in ka buɗe wannan ɗakin ka ko ginin ko kwanan sama ya huje, rana ta huɗu, za ka dinga hango waɗannan 'ya'yan suna yawo ko, shine haba'an, 'ya'yan ƙura, mansuran abin watsawa. Shi ɗin ma a yanda yake an ce ka kama ya kai kamar hayaki, in an ce kamo hayaki, to balantana kuma an ce kuma an watsa hayakin. Ayyukan da suka aikata haka Allah zai yi da su, ya lalata su, a wawwatsa su. Ga aikin a gani. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an. Ayyukan da suke aikatawa a nan tsammanin su in sun je lahira za su anshe shi. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wajada Allah indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Aw ka zulumatin fi bahrin lujjin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'dhin idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Ana cewa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Wanda Allah bai bashi hasken imani ba, ba inda zaka iya samu mai wannan hasken. Allah ka ba mu hasken imani. Dan haka sharadin karɓan aiki sai da kwai musulunci. Sharadin karɓan aiki yana da sharuɗa manya guda biyu ne. Wannan guda biyun kuma ɗaya ya kasu gida shida. Sharuɗa guda biyu su ne la ilaha illallah ɗaya, Muhammadu Rasulullah. Kamar ya la ilaha illallah a sharaɗin aiki Allah shi ya ce ai wannan aikin. Muhammadun Rasulullah manzo Allah shi ya karantar da yadda za a yi aikin.
To manzo Allah in zai karantar da yadda za a yi aiki, ko da ka yi yanda ya ce, sai ka kiyaye abubuwa guda shida. Na farko, ka yi dan Allah, ikhlas. Sai na biyu, ka yi adadin da manzon Allah ya yi, adadi, al'adad. Sai na uku, ka yi a wurin da manzon Allah ya yi. Akwai ibadu waɗanda suke da wuri da ake yin su, in ba nan ba bai yi ba. Tsayuwan Arfa, idan mutum ya je Eagle Square, ina ne Eagle Square? Ranar Arfa ya sa farin kaya ya je Eagle Square Abuja, ya tsaya ya wuni a wajen, yamma ta yi, rana ta faɗi, ya taho ya ce to alhamdulillah. Aka ce me aka ya ce mun yi tsayuwan Arfa ne wallahi. Yayi almakan, kai ibada wacce take zatul makan, sai an je an kalli ina ne. Tawafi, da wani zai zo yanzu ya samu wannan masallacin ya ta kewaye shi, ta kewaye, kai me kake ce? Tawafi nake. Me yasa? Ai ba zan iya zuwa maka ba, kuɗin yayi yawa, ko kuma corona ta hana aje. Amma yanzu filayen da ake ƙwallo duk sun dawo sun cika fa. Ko a Turai akwai filin da bai cika ba na ƙwallo yanzu? Duk sun dawo, su ta wuce a can. Duk wani filin wasa ya cika. Allah ka sauke, Allah ka sa duk mu gane yadda abin yake. Allah ya tsare mu da corona da za ta zo nan gaba. Ku ba yaran ku labarin corona da kyau, nan nan gaba akwai wata corona da za ta zo, sai dai mu ta addu'a. Abubuwa za su zo nan gaba da yawa waɗanda suke na ban tsoro sosai. Ba ni na faɗi ba fa, duk ku duba Kitabul Fitan wal Malahim. Ai da yawan malamai wannan abubuwan da suke faruwa ku hankalin su bai tashi. Yawan kun kalle saboda duk sun karanta irin wannan abun, sai dai ƙarara annabi bai ce ga yanda abin zai faru a zahiri ba, yanda kake ganin shi a yau. Amma manzo Allah duk yayi ishara, za a zo zamanin da kaza zai faru, za a zo zamanin da wani abu kaza zai faru. Wasu abubuwan manzo Allah in yayi ishara zuwa gare su, in zamanin ya zo sai abin ya faru. Da kaga yana faruwa, an ka taba karanta ya ce Allahu akbar, sadaka rasuluna alkarim. Manzo Allah yayi gaskiya, ya ce wannan abin zai faru shekara 1400 da ta wuce. To abin yau Allah ya kaddara a zamanin mu. To an ce ma za a yi zamanin da za a kulle masallatan duniya duka, duka masallatai an kulle. Allah kada ka maimaita mana wannan lokacin da ranmu ka ja ta ta yi tsawo can ƙarshe can ta yi tsawo. Na'am, guda nawa na faɗi? Guda huɗu? A haba, biyu kuma? A to cuwa-cuwa za ku yi kenan. Man da cuwa-cuwa mana kai. Sai na gaba shine akwai aljins, jinsi. Akwai ibadar da in za a yi ana buƙatar a kalli jinsin da za a yi. Manzo Allah ya yi ibada ta layya, hadaya, hakika. Haka ne? Yayin mutum yanzu ya je ya kamo dawisu, ya zo ya ce layya zai yi, ko ya kamo talatalo ko kaza, ko ya kamo zaki ko kura, ya ce zai yi. Ya yi? Sai da waɗannan da Allah yake cewa ga sunan malam ya kawo. Da haka akwai abubuwa kamar guda shida na faɗi. Na faɗi yanzu guda nawa? Eh? Guda huɗu ko? Insha Allah ku bi ni bashi, in na tuno sauran zan faɗi. Wannan cuwa-cuwa ka so kai shi yasa ke manta. Allah ya sa mu dace. Dan haka dole a kula da waɗannan abubuwan in za a bauta wa Allah. Ko kai kana musulmi sai ka kula da su. Dan haka wanda yake ba musulmi ba, Allah bai karɓan aikin shi. An tambayi manzon Allah a zamanin rayuwar shi, akwai wani mutumi, mutumin kirki zamanin jahiliya, aka ce ya kasance yana ciyar da mutane, yana taimakon kwaye, Allah zai karɓi wannan aikin? Ya ce Allah ba zai karɓa ba. Me yasa? Manzon Allah ya ce saboda bai taɓa cewa la ilaha illallah ba. Shine wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Nan ya kamata mu tsaya nake ga. Abinda muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Akwai mai tambaya? Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ba abin da zan ce, tsallake wannan tambayar. To ka biya su ji, amma ni ba abin da zan ce. Wai tambaya ake, wai me zan ce game da waɗannan 'yan ta'addan? To ni me zan ce? Ba abin da zan ce. Ko akwai abin da zan ce? To karasa yawa, to waɗannan sun ce.
Malam ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, me za ka ce game da irin waɗannan 'yan ta'adda masu kashe mutane ba ji ba gani?
Na'am. Eh.
Kowane shawara za ka bai wa jagororin al'umma da su kansu al'umma
Na'am. Na'am.
yadda za su yi? Na gode, a tashi lafiya.
To yanzu dai so kuke sai na ce ɗin ku?
Da farko ciyaman ya ce a musu addu'a farko. Sai a musu addu'a Allah ya shirya su, mu ma Allah ya shirya mu. Amma me ya kuke fahimta waccan ayat da take cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum? Ya kuke fahimtar ta? Jarabawa ko musiba bata taba samun ku ba sai sakamakon abin da hannunku ya janyo shi. Sannan Allah ya ce, ya kuke fahimta waccan ayar, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da mutane 10 ko 20 za su je su tsokano ta, dan ta zo duk ta hada da kowa da kowa. Lokacin da suka tafi su je su tsokano fitina, kuna ganin su suka tafi, ga sanan sun tafi, kowa ya ci gaba da harkokin shi kawai. Sai da suka je suka tsokano, ta zo ta fara kikkilla mutane. Lokacin ne wai aka ce au, wai da gaske dama sun je sun tsokano fitinar lokacin. Ya kuke fahimtar ayoyin? Ba abin da Allah bai bayyana a Qur'ani ba, duk mu ɗau Alqur'ani mu karanta. Shi yasa nace mu tsaya a nan, saboda ban san wata gaba da za mu je sai in Allah ya kai mu sati na gaba. In Allah ya sa mu da su, kai ta mana addu'a. In ba mu kai ba, akwai waɗanda za su zo su ci gaba ko mun rasa addinin Allah haka yake. Akwai aya da za mu biya in Allah da karatu mai zuwa, za mu yi makan mu faɗa dukanmu, hanni da ke magana ba ma karanta Qur'ani. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Za mu yi magana sosai a nan, hanni da ke magana za mu makan mu faɗa, ba ma karanta Qur'ani, mun yi nesa da karatun Alqur'ani. Za mu ji insha Allah me malamai suka ce. Wai musulmi ne ma tukunna wanda ya kwana 40, 41 bai sauke Qur'ani ba ma musulmi ne shi tukunna? Duk za mu ji bayanan malamai in Allah ya kai. Eh, don haka waɗannan abubuwan da ke faruwa, ni ƙarami ne sosai, kuma akwai maganar da ba iri na ne ya kamata ya yi shi. Haka ne? Malam Ahmad Gumi, dakta, ba an ce an hana shi magana ba? An ce cire hannun shi ba ruwan shi. Iri na irin ku, abin da muke gani wanda yake zuwa wajen su yake dan magana da su, ba ana dan samun sassauki a wasu abubuwa ba? To an ce ya bari. Can kwana biyu baya aka ce an ce kowa wasu shugabannin wasu wuraren suka ce ba za su iya kara al'umma ba, kowa ya nemi makami ya kara kanshi. Sojoji suka fitar da sanarwa duk wanda suka kama da makami zai gane kuran shi. Ko ba yi haka ba duka a ƙasar nan? Shugaba na tsaro na Najeriya gaba ɗaya, Allah ya ji kan shiga abin da ya faru nan. Wani bincike ake yau? Me ya biyo, me ya faru? Shugaban tsaron Najeriya duka. Kawai malam kai addu'a in za ka fito gida kawai, in ka koma kuma kai addu'a. Amma ni dai ina faɗi ina maimaitawa, kuma ku je ku duba. Babban matsalar mu Najeriya yanzu, babban matsalar ta Hausawa ne. ‘Yan arewa, babban matsalar Najeriya Hausawa ne. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Babban matsalar ta ‘yan arewa ne. Da ƙarfi da yaji wasu sun mai da kansu sai sun siyar da mu, sai sun mai da mu bayi. Kuma ‘yan uwanmu ne, ‘yan arewan ne kuma kowa ya sani. Kuma mu ke zaɓen su yawanci mu ce ku je ku wakilce mu. Allah ya ba mu daman gyara, amma da za mu haɗa kanmu, siyasar mu koye ta da kyau. Ai musulunci ya siyasa ma asali ba musulunci ne zo da ita ba. Mu ji tsoron Allah, mu dawo mu koye ta a musulunci. To yanzu a zo a zuba siyasa a yi ta mu gani, kuma mu ji tsoron Allah, mu ta istighfari, kuma mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu, za mu samu taimako wurin Allah. Ta ina za a samu? Ba ruwanka. Shi Allah in dai ka dawo kan tafarkin shi, ina ruwanka? Ta ina zai kawo taimakon? Ba ruwanka. Kai dai kawai ka dawo ka tsaya inda ya ce. Wallahu istaqamu ala tariqa la asqaynahum ma'an ghadaqa. Idan haka muna addu'a Allah ya shirya su, kuma da ma muna roƙo, in mun yi roƙo za su ji mu ce dan Allah, dan Allah. Duk da ke in na faɗi ba matsala ne. Su daina kama marasa kuɗi, su daina kama talakawa. Ko wanda aka kama shi yanzu Ko labari aka baka an kama wani, zaka ce dan dai ba su san waye ba, da ba za ma su kama shi. Da zan roƙe su ko za su kama, kada su kama irin mu. Ina sauƙi. Bayan an gama ku. Subhanakallahumma, mi salati ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Marasa lafiya da ke gidaje da asibitoci Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke da lafiya Allah ka mu lafiya. Mata masu juna biyu a gidaje da asibitoci Allah ka sauke su lafiya. Wannan ababe da suke ta faruwa Allah ka kawo ƙarshen su. Allah ka kawo ƙarshen su. Allah ka kawo ƙarshen su. Allah ka kuɓutar da mu daga matsalolin irin waɗannan duka. Waɗanda Allah ka jarabce su da wannan matsala suke hannun waɗannan mutane, Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su mafita. Waɗanda suka mutu a irin wannan tafarki, Allah in shahada suka yi Allah ka karɓi shahadarsu. In ba shahada suka yi ba Allah ka yafe musu kurakuransu. Waɗanda ba su taɓa faɗawa wa wannan matsala ba Allah ka tsare su. Allah ka tsare su. Allah ka tsare su. Waɗannan jagorori Allah da ka ba mu a wannan ƙasa tamu, Allah ka ba su hankali, ka dawo musu da hankalinsu jikinsu, su gane cewa an yi mana nisa. Allah ka dawo musu da hayyacinsu jikinsu. Allah ka ba su iko da dama, ka karkatar da tunaninsu wajen yi mana adalci, karkatar da tunaninsu ya Allah wajen gina ƙasa da gina ɓangaren da suke irin yadda waɗancan sun damu da ɓangaren su. Allah ka ba su wannan tunanin su dawo su kalli abin hange na basira. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام.